Kuma wallahi mun san ba za ka shiga cikin Shehu Ibrahim ka rasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abun cikin Shehu Ibrahim wanda ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi a cikin zuciyarsa yake cewa ko wallahi ma fil qalbi hazzu li ghairihi fa ghayru rasulillahi laysa li ta'alama. To idan ka zo nan a cikin shi muke mu. Kai da ka tsaya wajen Shehu Ibrahim, kai ne a cikin shi ne shugaban yake. Kai da ka tsaya wajen shi, kai ne ka rasa shugaba. Mu a cikin da kita a cikin shi ba wani, ba rabon wani sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a cikin muka shiga, idan muka shiga a cikin shugaban ma shiga zamu, saboda a cikin shugaba akwai qalbun nabiyyu hiya Fatimatu Zahra salamu alaiha. A can ma shiga zamu, kuma wallahi Shehu Ibrahim ne samu. Dan haka in ka ce mu ki Shehu Ibrahim, wallahi kawo kanka ne, kuma ba za mu kidin ba. Son dai shine son so guda ne, in dai ka raba shi bi, wallahi ya rabu bin bai da ƙarfi. Duk son da aka raba bi bai da ƙarfi. Ga son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga son Shehu Ibrahim, to mu so guda ne muka sani. Son Shehu Ibrahim shine son shugaba, son shugaba shine son Allah. Allah ya ce in ka san kana son shi, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Annabi ya faɗa muku in kun kasance kuna son shi, ku so shugaba sallallahu alaihi wanda aka aiko muku, annabin nan ko. To shi kuma annabin suwa ya bar mana? Ai Shehu Malam Abakar ya ce mana ya bar mana ulama'u. To a cikin ulama'u shi Shehu Ibrahim shi duniya ne kawai. A cikin ulama'u dai kai ka san dai Shehu Ibrahim malami ne. Wallahi ko shedan ya san Shehu Ibrahim malami ne, magana gaskiya. To amma in ka zo a cikin ulama'un ma shi sai ka danganta a cikin auliya Allah, waɗanda a yau su ne duniyar da ke kai duniya a gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi waliyi ne. Idan ka zo a cikin waliyai akwai kutubai, akwai agawasu, shi gausu da agawasu ne. Duk abin da zaka sai dai kai ka zama banza a banza, amma Shehu Ibrahim ya huce hankalin kawai. So ka so ka ki ka ki, kawai mu masoya ne kawai. Subhanallahi wa bihamdihi.